بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 98 daidai a cikin Suratul Yunus. Wannan aya za ta mana bayani ne akan abin da ya faru Fir'auna, kuma ya kuma faru ya faru da kuma wasu al'ummu da suka shuɗe a baya, da kuma cewar an samu wasu irin al'ummu amma kuma guda ɗaya a cikin rayuwa kawai, waɗanda aka samu irin wannan yanayin amma su kuma suka samu wata mafita a cikinsa. Shine babu wata al'umma da Allah Tabaraka wa ta'ala taɓa aiko mata da azaba kan nan dan sun yi imani sun ga azaba Allah ya yi ta. To amma kuma akwai wata al'umma ƙwaya ɗaya wacce kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata haka. Abin da ake nufi shine daga lokacin da manzanni suka ɗaga hannu suka roƙi Allah ya saukar da azaba akan wata al'umma, to wannan azabar la yuraddu ba'suhu, in ji Allah. Wannan azabar babu wanda ya isa ya kawo da ita. Imanin mutane a wannan gabar ba ta amfana su, domin sun yi imani ne da yaƙini, ba su yi imani da abin da yake gaibi ba. To amma kuma sai aka samu wata al'umma ɗaya, ita kuma ta yi wannan irin imanin, kuma sai wannan imanin ya amfane ta. To kuma ƙarƙashin wannan akwai darussa wanda zai amfani bil'adama, musamman mutumin da yake da hankali. Allah Ubangiji ya samu gani. Malam, bismillah.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah madaukakin sarki yake cewa falaula kanat qaryatun amanat, da a ce akwai wata alƙarya da ta yi imani, ko kuma ma'ana babu wata alƙarya da ta yi imani, fa nafa'aha imanuha, wanda wannan imanin nata ya amfane ta a yayin da azabar Allah ta zo musu. Suna ganin azabar Allah ƙarara suka yi imani, kuma wannan imanin ya amfane su. Ba a taɓa samun irin wannan yanayin ba illa ƙaumu Yunus, sai mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wasalam. Lamma amanu, a yayin da suka yi imani batun azabar sun ganta ƙarara, Allah ya ce kashafna anhum azabal khizi, to sai muka yaye musu wannan azabar ta wulakancin da za ta iya samun su a wannan gaba, fil hayatid duniya, a wannan rayuwar tamu ta duniya. Kan na wama ta'anahum, muka kuma jiyar da su daɗi, bi ma'ana muka raya su ilahinin zuwa ga wani lokaci na zamani kafin kuma kowa ya mutu akan gabarsa. To wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu labari wani abu ne da ya faru ga wata jama'a ta Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Abu na farko, ya kamata ma mutum ya san wane ne Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam an fi saninsa da suna Yunus ibn Matta. Wannan sunansa ma'arufi ne, manzo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya aiko shi. Sannan ya aiko shi a wani gari ana kiran sunan garin da suna Nainawa. Wannan Nainawan tana a Mosul ne, wani gari da yake cikin garin Iraki. Kenan abin ya faru ne a cikin garin Iraki a wannan gabar. To kuma bayan wannan, shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana daga cikin shi ma kabila ce ta Banu Isra'ila, kamar yadda mafiya akasarin annabawa kabilun Banu Isra'ila ne, kuma dangi ne na Biliyaminu, wannan ƙaramin ɗa na shi Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam.
Kuma ƙani shaƙiƙi ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To suka ce cikin wannan dangin na Bilyaminu shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya fito. Menene ya faru ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam? Dan ya kamata mutum ya san wani abu a kansa bayan wannan bayanin da muka ambata. Shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko sa cikin mutanensa a lokacin da al'ummar suka kauce, suke aikata wasu ayyuka na barna, kamar da yadda yake ma'arufi ga dukkanin wani annabi, Allah na turo shi ne idan al'ummarsa suna aikata barna. Wasu malaman tarihi suke cewa shekararsa 33 a cikinsu yana masa wa'azi, amma gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da shi ba su wuce mutum biyu ba. To akan wannan sai shi Annabi Yunus alaihi salatu wasalam sai ya fara yanke ƙauna da mutanensa, yake kallon waɗannan jama'a ce da ba su yi imani. To kuma sai ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala a kansu. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa masa cewar Allah zai masa azaba cikin kwanuka guda 3. Annabi Yunus ya ba su wannan labarin cewar Allah zai masa azaba, za ta zo masa cikin kwanuka guda 3. Mutanen cikin tunaninsu sai suka fahimci cewa Annabi Yunus baya ƙarya. Idan ko baya ƙarya ya ce za a masa azaba, sun tabbata za ta tabbata a kansu. Amma sai suka ce bari su jira, in sun ga ya wanzu a cikinsu to ba za a yi azabar ba, amma idan sun ga ya fita shi ma to lallai azabar za ta zo garin. To shi kuma Annabi Yunus alaihi salatu wasalam sai ya fita ya bar wannan gari na Nainawa. Da ya fita ya bar wannan garin na Nainawa, to kuma sai aka wayi gari mutanensu sai suka rinka ganin zuwan azaba ƙarar a wurinsu, domin ta zo musu da irin siffa ta gajimare baƙi ƙirin da kuma iska wanda idanu ma ba a iya kallon juna. Suka tambayi malaman da suke cikin garinsu, wasu suka ci wani dattijo ne mai hankali wanda ya rage a cikinsu, sai ya gaya musu wannan azabar Allah ce domin sun gani. Sai kuma tsoro ya kama su a matsayinsa na al'umma. To sai suka dinga jin tsoro. Wannan tsoron bai tsaya kawai a nan ba, sai suka ɗauki mataki na ganin sun ba kansa kariya daga wannan azabar Allah. To sai suka koma suka tuba, suka dinka kuka, suka dinka tadarru'i zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Har aka wayi gari wasu suka ce suka sanya tufafai waɗanda tufafin da suka sanya yana nuna ƙasƙanci don su nuna su ba kowa ba ne a gurin Ubangiji. To suka dinka yawaita waɗannan abubuwan. To kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi tubansu. Ba a taɓa wata al'umma da Allah ya musu haka ba sai su. To sai Allah ya karɓi tubansa, sai aka yaye musu wannan azabar. To shi kuma Annabi Yunus alaihi salatu wasalam shi kuma ya bar wannan garin. Da ya bar garin sai kuma ya ji labarin cewar waɗannan al'ummar fa tashi wannan azabar da ta zo an yaye masa ita. To kuma sai ya ji nauyi da kunya, in ya koma kar su ɗauka ya musu ƙarya, domin ya gaya masa azabar Allah za ta faɗa a kansu. To kuma yanzu an wayi gari kuma wannan azabar an yaye ta, ba a halaka su ba, sai su ɗauke shi maƙaryaci. Wasu ƙaunin malaman suna cewa mutanen garin Annabi Yunus idan ya tabbata mutum ya ƙarya kashe shi suke yi. To suka ce yana kallon za su masa wannan tunanin, to kuma sai ki komawa garin. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labarinsa. Allah ke cewa inna Yunus laminal mursalin. To shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzanni. Iz abaka, a lokacin da ya tafi ko ya gudu ko ya kauce ila fulqil mashhun, zuwa ga wani jirgin ruwa wanda yake a ciki ya riga ya kai ƙarfi na yawan lodinsa. To shi Annabi Yunus alaihi salatu wasalam da ya tashi barin garin sai ya zo baƙar teku inda ake shiga jirgin ruwa, sai ya shiga cikin jirgin ruwan. Su kuma mutanen na ɓangaren inda jirgin ruwan yake suna kallon shi, sun san shi a matsayin mutum mai nagarta kuma mutumin kirki. Wasu ma sun tabbatar da annabin Allah ne, amma a wayannan ɓangaren. To Annabi Yunus alaihi salatu wasalam sai ya shiga cikin wannan jirgin ruwa tare da su. Sai da aka zo cikin teku ana tafiya, to kuma sai jirgin ruwan ya fara tangal-tangal. Tangal-tangal ɗin da matuƙin jirgin ruwan ya tabbatar musu da cewa halaka za a yi, don jirgin ruwan nan babu wa makawa sai jirgin ruwan ya kife da su. Akwai dalili guda biyu. Dalili na farko, wurin wasu malamai suka ce shi mai jirgin ruwan da kansa ya ce in kun ga irin wannan yanayin to akwai wani mutumin da ya yi laifi wanda yake cikin jirgin ruwan.
Lalle sai an fito da shi. Kenan akwai wanda ya laifi, ko mutumin da ya saba Ubangiji nasa, ko kuma wanda yake bawa ne ya gujewa mai gidansa. Ya ce to yana kallon akwai shi a cikin jirgin ruwan. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ba haka ba ne. Dama an ce a baka ila fulkil mashhud, wannan inda ya tafi jirgin ruwan ya riga ya cika, don haka hawan da ya yi shi sai ya zama jirgin ruwan ya yi overloading kenan. Wannan overloading da jirgin ruwan ya yi shi yasa aka kai wata gaba sai jirgin ruwan ya rinka tangal-tangal. A nan babu wata makawa sai akalla mutum ɗaya ya sauka. Mutumin ɗaya kuma in ya sauka, to kuma sauran za su samu tsira su kai gaci, kuma dole sai an aikata wannan. To ga wanda suka faɗi wannan magana ta biyu, suka ce to shikenan, sai aka ce fa jirgin ruwa ya cika, jirgin ruwa ya cika, dole mutum ɗaya ya sauka, amma ba za a iya kamo hannun wanda aka ga dama ba a ce shi kuma a sauke shi a cikin jirgin ruwan. To dole sai a yi ƙuri'a. To shikenan sai aka yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a sai ta faɗa kan shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Shi ne Allah ke cewa fasahama. To sai aka yi ƙuri'a, fakana minal mudhadin, sai ya kasance shi Annabi Yunus ɗin daga cikin wanda aka rinjayar na ya fita daga cikin jirgin ruwan. To amma da suka ga kuma an yi ƙuri'a ta faɗa akan mutumin kirki, tunda sun san shi da nagarta, sai suke kallon su ba za su yarda sallamar da shi ba. To sai aka ce a sake yin jirgi, a sake yin ƙuri'ar. Aka yi ƙuri'ar so ɗaya, so biyu, so uku, tana faɗawa kan shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. A wani ƙaulin shi Annabi Yunus ɗin da kansa shi ne ya faɗa masa cewar su bar shi ya faɗa a cikin jirgin ruwan don su tsira, in ya so su su samu tsira, shi kuma babu komai duk abin da ya same shi. To su kuma waɗannan al'umma suna kallo, sun san mutumin kirki ne, suka yarda ya sauka ɗin. Sai aka tattari cewar lallai sai an yi ƙuri'a. To shine kuma aka yi ta ƙuri'a tana faɗa a kansa. A lokacin da yake ƙoƙarin a yunƙura ɗin ya sauko daga wannan jirgin ruwan, tunda cikin teku ne, to kuma akwai jirgi nasu da suke ciki, kuma bayan wannan jirgin ga kuma kifi ya buɗe bakinsa. Suka ce girman kifin ya kai kusan girman dutse tafkeki wanda za ka iya kallo a matsayin dutse wanda ɗan adam zai iya hawa. To kuma haka ya ɓare bakinsa, duk lokacin da zai tsalle sai dai ya faɗa a cikinsa. To a idanunsa suna kallo, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam da kansa sai ya fada cikin wannan jirgin ruwan, jirgin ya fada daga cikin wannan jirgin ruwan, ya fada, yana fadawa sai ya fada a bakin wannan kifin, sai kifin ya haɗe shi. To amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya wa kifin wahayi, kamar inda malaman tafsiri suke ambatawa. Wahayin da aka yi masa shine wannan mutumin da ka haɗe shi kuma ba abincinka ba ne, wannan inda yake kamar prisoner ne a gare shi, da haka baka garguza masa ƙashinsa ya rugurguje, idan aka yi haka kaga ai zai narke a cinye shi. Kanan babu wani abu a jikinsa da zai taɓo sai dai wahala ta duhu, domin ya zama prison. Da haka sai kasance yana cikin wannan kifin, amma bai isa ya fito daga ciki ba. A wani ƙaulin, ko da yake wannan ma bata inganta ba, wasu suka ce bayan wannan kifin wani kifin ma ya haɗe wancan. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wayannan al'umma da suke cikin jirgin ruwan sai suka fahimci Annabi Yunus alaihi salatu wasalam kifi ya haɗe shi. To kun ga a gurinsu shine Annabi Yunus ya halaka. To shikenan kowane a cikinsu sai koma gida, abinda suka ɗauka Annabi Yunus baya duniya. To haka aka ci gaba da yin rayuwar. Annabi Yunus alaihi salatu wasalam yana cikin kifi har kusan kwanaki guda 3 a wani ƙaunin, wani ƙaunin suka ce wata 3 yana cikin wannan kifin. To amma akwai abu guda ɗaya da bai manta da shi ba, shine tasbihi. Shine lake cewa na da fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To shi sai Annabi Yunus alaihi salatu wasalam sai ya kira, amma a cikin wannan duhu na kifi abin da ya kira yake cewa la ilaha illa anta, babu wani abin bauta da cancanta Allah sai kai, inni kuntu minaz zalimin, Allah ni ina daga cikin azzalimai. To waɗannan kalmomi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun. Da ba dan shi Annabi Yunus ya kasance daga cikin mutane masu tasbihi ba, da sai ya wanzu a cikin wannan kifin har ranar da za a yi kiyama, shine ranar da za a tashi duniya. To.
Idan ko ya zama haka, kaga kenan kifin zai zama kabari gare shi. To amma wannan tasbihin sai ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da shi. To ya tseratar da shi, can ƙarshe kuma me ya faru? Aka ce fanu bi bil ara'i. To kuma sai aka bi kifin da ya zo sai ya amayar da shi a gaɓar teku, yana cikin yunwa. Allah yake cewa sai muka bubbugan masa wata irin shajaratan min yaqtin. Daga cikin wannan bishiyar da aka bubbugo, daga nan yake samun inuwa, kuma daga 'ya'yanta yake samu ya ci ya rayu. Wa'annan al'ummar da suke tare da shi a jirgin ruwa sai suka koma, sai suka kai al'umma su cewa Annabi Yunus alaihi salatu wasalam sun gan shi kuma ya mutu. To da haka kowane a garin ya ɗauka Annabi Yunus baya duniya. Daga cikin hikima ta Ubangiji da kuma al'amuran Allah, sai gashi kuma yana rayi, wanda idanunku ya nuna muku cewar ya shiga cikin kifi, to kuma ga idanunku ya nuna muku cewa ya fita. Wannan addu'a da Annabi Yunus alaihi salatu wasalam ya yi, wata addu'a ce da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa da'awatu zinnun, addu'a ta shi Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, babu wanda zai roƙi Allah a cikin wani baƙin ciki da tashin hankali da ita face Allah ya yi masa. Kenan duk mutumin da yake cikin tashin hankali da baƙin ciki, kawai ku umarce shi ya rinka faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan wata addu'a ce wadda take Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana ita a cikin Alkur'ani. Domin kun san su kalmomi da ake yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala roƙo da su, abin da ya fi muhimmanci shine ka tambayi Allah wani kalma ce za a faɗa masa shi. Kan nan ka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wace kalma ce ake faɗawa Allah. Domin ko ya zama a cikin Ƙur'ani ka ga addu'a, ko ya zama kuma bayani ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama shine yake wa mutane bayanin Alƙur'ani. Allah ke cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, a lokacin da ya ci itaciya da shi da Hawwa'u, to kun ga wata kalma ce kawai suka faɗa, amma kalmar shi a karan kansa baya iya tsaro ta, bai san su ba sai da Allah ya faɗa masa. Duk da Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, babu wani suna da Allah bai nuna Annabi Adam ba, wasu abubuwan da za su taimaka masa dan ya rayu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. To Annabi Adam alaihi salatu wasalam daga wajen ubangijinsa ya ɗauko wasu kalmomi, to kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansa. To wa'annan kalmomi rabbana zalamna anfusana ne wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Idan ka kalle su sai ka ɗauka suna da sauƙi, inda za a baka ba tare da an faɗe ta ba, hankalinka ba zai taɓa kawo a kanta ba. To shi yasa kalmomi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya lissafa ya faɗa maka, to su ne suka fi komai muhimmanci a rayuwar bil'adama in yana so ya yi bayani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai wa Allah magana, kai masa magana da kalmominsa, ko kai masa magana da wata kalma da aka rawaito daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka duba bayan wannan, Manzon Allah sallallahu alaihi ya mana wani bayani wanda ya kamata ya shiga cikin kwakwalen mu yi tunani. Yana bayani akan shafa'atul kubra. Ya ce lokacin da za a yi wannan shafa'atul kubra, al'umma sun shiga cikin ɗimuwa, an tashe su, za su rinka tafiya gurin Annabi Adam suna faɗin yamuwa Ubangiji magana akan domin an shiga cikin tashin hankali. Annabi Adam ya ce ya ci itaciya, su je gurin Annabi Musa, su je gurin Annabi Ibrahim, dukkanin annabawan sai sun je gurin su ɗaiɗai ɗaiɗai, amma kowane ce ba zai iya ba. To sai a zo gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma ana zuwa gurin Manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, to sai manzala ke cewa ni kuma sai in ansa, sai in zo gaban Allah, sai in yabe su da wasu kalmomi wanda a wannan ranar za a kin samun ita. To kenan yanzu a nan duniya ma bai santa ba. Wala Allah da mun santa a duniya a yanzu, duk abin da ka roƙa nan take za a ansa maka. To ita kalmomin da kake kallo a ranar za a kinsa masa, kenan yanzu bai santa ba sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa a matsayinka na musulmi, kada ka yi wasa da addu'o'in da suke cikin Alƙur'ani, kada ka yi wasa da wata addu'a da ya inganta daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ka ga Manzon Allah ya roƙe ta da wata addu'a tashi, to kai ma ka yi amfani da irin waɗannan kalmomin, babu ƙari babu rage. Idan ka ƙara ba addu'ar Manzon Allah kake ba, idan ka rage ka tawaye shi ma ba addu'ar Manzon Allah kake yi ba.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Aisha ta tambaye shi take cewa, "Ya Rasulullah, idan na gane wannan dare ne na Lailatul Qadar, wace addu'a zan yi?" Yace ki ce, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Iya abinda manzon Allah ya faɗa mata kenan. Yace to Allah kai ne afuwa kuma kana ƙaunar afuwa, kuma Allah kai min afuwa. Iya kalmar kenan. To kai kuma sai kake so kai mata ado, sai ka zo ka ce Allahumma innaka afuwun karimun mujibun, ka rusa ta. Wannan abin da kake kuma maganar ka ce ba maganar manzon Allah ba, domin shi bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi la yantiqu anil hawa. Da ya faɗa mata addu'ar ba kirkira ya ba, ya faɗa mata ne akan wato ainihin abin da aka saukan masa shine wahayi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa shi annabi Yunus alaihi salatu wasalam, to kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tseratar da shi, domin Allah ya ce faltaqama hutu wa huwa mai mulim. Shi gashi kifi ya haɗe shi yana abin zargi domin yana cikin damuwa, ya yi tasbihi sai Allah ya yaye masa. Ƙarshen ta sai aka zo aka amayar da shi a gaɓar teku. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara tura shi ya koma wannan garin nasa, domin shi annabin Allah umarni yake bi, da daɗi babu daɗi duk abin da aka faɗa masa sai ya bi, duk kuma abin da aka ce annabin Allah ya sai ya yi, domin su kanninsu ma'asumai ne. Shi annabi Yunus alaihi salatu wasalam sai aka mai da shi wannan garin, sai ya koma. Da ya koma sai tadda mutanensa suna kan imani, al'ummar da ya bari gaba ɗaya sai ya same su akan gaskiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Gabaki ɗaya kowane ya imani, kowane kuma yana kan daidai. To akan wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da al'umma gabaki ɗaya. Wasu ƙaulin malaman suna cewa ya zauna a cikinsu zuwa ɗan wani lokaci, kuma daga baya da lokaci ya tsawaita to sai suka ƙara kafircewa, sai kuma azabar Allah ta tabbata a kansu, Allah ya halaka su. Amma wannan magana ta ƙarshe malaman tafsiri suna da ɗan ja a kanta, musamman mafiya akasarinsu suna kalla abin da yake kawai shine annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da jama'arsa su kaɗai ne bayan sun yi imani. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan guri yake cewa walau sha'a rabbuk.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Allah yake cewa walau sha'a rabbuk, da fa Ubangijinka ya so, amma bai so ba. Da Ubangijinka ya so, amma Allah bai so ba. La'amana man fil ardi jami'an, da duk mutumin da yake doron ƙasa sai ya imani ga baki ɗayansu idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Ta haka sai ka gane imani da kuma rashinsa wannan zaɓi ne na Ubangiji. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka muwafaƙa da yin imani, ka gode masa kawai akan wannan ni'imar. Idan ka hango wani wanda shi kuma mubtala ne, shi kuma Allah Ubangiji bai masa muwafaƙa da wannan imanin ba, ka tosa ya masa, kuma ka yi iya ƙoƙarinka ka ga shi wannan ɗan adam ya hau kan daidai. Duk da duk ƙoƙarinka ba zai iya da shi daidai ba sai idan ya yi muwafaƙa da ƙaddara ta Ubangiji a kansa. To amma kuma kai sai ka yi wannan ƙoƙarin. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ne shi hakan ya so Allah. Da haka baka cewa da Allah dan me yasa. Da yawa muna kuskure, muna tunanin to dan me yasa Allah ya wane kafiri kuma Allah ya wane musulmi. To wannan al'amari ne na Ubangiji, kai kuma bai shafe ka ba, kwata-kwata bai shafe ka ba. Dan da ka san kai waye da baka faɗi wannan kalmar ba. Kai mutum ne da aka halicce ka daga ƙasa, duk abin da Allah ya ga dama zai yi da kai. Domin Allah ya ce da kai fa'alun lima yuridu ne. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, shi Allah zai aikata shi. Shi kuma bil adama babu wani abin da ya isa yi. Kai da kake dan adam, kai fa kake zaɓen me zaka ci. Duk da cewar a matsayinka na musulmi in ka imani kana jiran Allah ya faɗa maka me zaka ci. Kai zaka mallaki kare, duk da an haramta maka mallakan karen in dai ba ƙwaya uku ba a cikinsu. Kai ne a matsayinka na bil'adama za ka mallaki rago kuma ka mallaki karen, ka yanka ragon ka cinye, kuma a wurin ka ragon ya fi karen daraja, kuma ka bar karen ya rinka tafiya yana rayuwa, babu wanda ya tambaye ka dalili. To kuma sai ka tambayi wanda ya halatta da kansa. Kai karen baka halatta shi ba, ragon ba kai ka halatta shi ba, amma sai ka zaɓi wanda za ka kashe. Idan aka yi maka haihuwa ma sai ka kashe dabba. Ka manta dabba da ka kashe tana da rai, amma Allah ne ma izini. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zaka tambaya? La yus'alu amma yaf'al. Allah ba a tambayarsa don me yasa ya kaza.
Wa hum yus'aluna, sai dai kai da ni sai a tambaye mu, amma kwata-kwata mu ba za a tambaye Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Duk abin da Allah ya daidai ne. In Allah ya sanya ka a wutar jahannama, adalci ya ma. Idan kuma Allah Ubangiji ya sanya ka a aljanna, Allah ni'imarsa ce, falala ce kawai, ganin dama aka yi aka sanya ka a aljanna. Duk aikin kan Allah ce za ka shiga wuta, babu wanda ya isa ya hana shi ya ce don me yasa. Allah Ubangiji ka sa mu a gidan aljanna. To Allah ke cewa law sha'a rabbuk, da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'an, da duk wanda suke doron ƙasa za su yi imani. Afa anta tukrihun nasa, to kai za ka iya takura mutane, ka kuntata su, ka sanya su akan dole, hatta ya kunu mu'minin, har sai sun kasance mu'mine? Za ka iya? Inda ana iya takura al'umma su yi imani, da yanzu babu kafiri a duniya. Inda ana iya takura al'umma a ce sai sun yi kafirci, da yanzu a duniya babu mumuni. To amma dan adam zai zo ya yi rayuwarsa, ya yi abin da zai iya, ya tafi. Haka kuma duk mutumin kirki shi ma zai zo ya kirkinsa, ya tashi ya tafi. Wanda zai zama mutumin banza zai zama mutumin banza, babu yadda za ka yi da shi. Mutumin kuma da zai nagarta, duk yadda ka so ka lalata shi, in Allah ya ce sai ya nagarta, bayan da za ka yi da shi. To shi yasa manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani yake ce da mu la ikraha ma fi din. Shi kanshi addinin babu tilas a cikin sa, domin qad tabayyana rushd min al-ghayy, domin da shiriya da bata su riga sun bayyana, kowa ya gane su. Da haka shi addini ba a takura mutum akai. Ba za ka zo ka ce lalle lalle wani sai ya musulunta ba, shi shari'a ba a haka. To amma za ka dinka kiransa bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka kira shi da hikima da kuma wa'azin, kuma kyakkyawan wa'azi. Me ake nufi da kyakkyawan wa'azi? Shine wani wa'azin da ko da bai yadda da kai ba, ba zai ji bakin ka a ransa ba. To shine ka zaɓo kalmomi waɗanda suka dace ka masa magana da su. Za ka ga ko da ya tafi gida yana tunaninka, sai dai in shaidan ya rinjaye shi kuma ya fi ƙarfinsa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To kuma dalilin saukar da la ikraha fi din, malamai sun riga sun yi bayani a kanta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka ya zo garin Madina, to a garin Madina akwai waɗanda suka koma addini na Yahudanci. Kuma dalilin komawarsu shine iyayensu ne suka sasa a ciki. Domin idan mutum ya nemi ɗa a cikin kafiran Madina waɗanda suke bautar gumaka bai samu ba, to kuma sai ya bakance tsakaninsa da Ubangiji cewa idan Allah ya bashi ɗa namiji ko Allah ya bashi ɗa kaza, zai sanya shi cikin waɗannan addinin Yahudawa. Domin su sun gamsu Yahudawan suna karatu a wannan lokacin. To shi yasa abin mamaki, mutanen garin Madina sun yi imani saboda labarin da Yahudawan suka ba su akan manzon Allah, amma su kuma Yahudawan na garin Madina sun kafirci. Allah Ubangiji ka shirye mu. To abin da yake faruwa shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, to kuma sai ya samu waɗannan mutane, yara da aka haifa wanda aka shigar da su cikin addinin Yahudanci suna da yawa. Su kuma iyayen sun yi imani, sai suka nemi waɗannan su dawo su shiga cikin musulunci, sai kuma su ƙinƙi, sai suke so sai sun takura su da ƙarfin tsiya sun dawo da su addini. Sai aka saukowa da manzon Allah aya wadda muke karanta ta, la ikraha fid din qad tabayyana rushd min al-ghayy. Babu takura a cikin addini. Shi yasa manzon Allah bai taɓa takura wani ya shiga addini ba. Babu wani mutum a rayuwa wanda manzon Allah ya shigar da shi addini da ƙarfin tsiya. Duk yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, yaƙe-yaƙe ne wanda sallallahu alaihi wasallam ya yi a matsayinsa na ƙasa wacce take kare mutuncin iyakarta kuma take ƙoƙarin ta expanding. Kan nan a ciki ba mu taɓa samu an sa mutum a gaba an ce sai ya musulunta ba. Amma za a zo a kawo maka musulunci, a nuna maka tsari. Idan za ka yi musuluncin, to ga hanya ta fi daɗi. Idan kuma ka ce kafircin za ka yi, to shi kuma za ku iya shiga wani yarjejeniya da shi. Idan kuma ka ce ahalin kitabu ne kai, to kuma za ka iya zama ƙarƙashin musulmai a matsayinka na zimmi, to kuma sai a ci gaba da yin rayuwa mai kyawu. Kan nan wasu kuma ƙasashe ne masu ƙarfi, sai dai a ƙulla wace irin alaƙa wacce kowa ya riga san matsayinsa. Da haka ba a takura mutane. Allah yake cewa lasta alaihim bi musaidir, kai baka takura mutum, naka kawai sai dai kai wa'azi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa zaka kuntata mutane ne hatta ya kunu mu'minin, Sai Allah yake cewa wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ma kana li nafsin, wallahi baya kasancewa ga rai, duk abin da yake rai ne, Allah ya ce baya kasancewa gare ta an tu'mina, da ta yi imani, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Wannan tana ƙara ƙarfafa maka abin da ya zo maka a baya na cewar ba ka iya takura mutane su yi imani. Na biyu, Allah ke cewa da Allah ya so duk wanda suke duniya sai sun zama mummune. To amma ka gane babu ran da za ta iya imani sai da izinin Allah. Da haka sai idan Allah Tabaraka wa ta'ala kawai ya zaɓe ka, sai ya zaɓe ka cikin mumune, sai ka yi imani. Wani da kansa Allah zai buɗe zuciyarsa sai ka ga ya karɓi imani. Wani kuma mafiya akasarinmu da muke nan gurin, iyayenmu ne suka zan musulmai, mu ma muka tashi muna musulmai. Wasu kuma sai ka zo ka tarar Allah Ubangiji ya nuna musu musulunci ta wata hanyar da kai ma baka santa ba. Da haka za ka iya samun mutum na zaune kawai ya ce da kai shi kawai ya tunanin ya zan musulmi. Wani kuma zai zan musulmi dan kawai an fito an masa wa'azi. Wani yana musulunta kawai abin da yake buƙata ka buɗe baki ka ci wani ka musulunta, kawai sai ya musulunta. Wani kuma za ku yi ta gwagwagwa da shi sai an yi shekara da shekaru kafin ya karɓi musulunci. Wani kuma duk yanda kai a shi a duniya ba zai karɓa ba, domin babu ran da za ta iya imani sai da izinin Allah. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya yadda ake mu'amala da kowa, yadda ake mu'amala da musulmi da kuma yadda ake mu'amala da wanda ba musulmi ba. Shi musulmi yana mu'amala da kowa kuma kowa sai ya ji daɗin mu'amalarsa. Da haka mutumin da yake kafiri yana jin daɗin mu'amala da musulmi. Mutumin da yake musulmi shi ma yana jin daɗin mu'amala da musulmi ɗan uwansa. Da haka yadda kake kallo shi musulmi kwata-kwata a rayuwarsa daɗin mu'amala ake ji da shi. Idan ka tarar ba a jin daɗin mu'amala da kai, to ka tambayi kanka akan ainihin addininka, bi ma'ana an samu matsala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana a nan gurin, yake cewa wa ma kana li nafsin, baya dacewa da rai, an tu'mina, da wannan ran ta yi imani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Wa yaj'alu rijsa, shi kuma Allah na sanya azaba. Wasu ka ce ma'anar rijsa ɗin nan ita ce azaba wanda za a azabtar daban, shi kuma Allah ne yake ga dama yayi. Kamar inda talauci da arziki wanda aka ga dama ake ba, ɗaukaka wanda Allah yake ga dama yake ba shi ɗaukaka. Ina fata an fahimta. Haka ma 'ya'ya wanda Allah ya ga dama yake ba 'ya'ya, daraja Allah ya zaɓi wanda yake ba daraja ya bashi. Da haka duk wannan wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake zaɓa a kansa. Dan adam ba shi da yanda zai zo ya gaya wa Allah ya ce da shi dan me yasa, ba ka da wannan damar. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama yake yi. Wa yaj'alu rijsa, to shi kuma Allah yana sanya wannan azabar alal ladina la yaqilu, akan wanda ba su da hankali ne. Shi mutumin da bai da hankali ga baki ɗaya kowa san makomansa. Amma kada ku kasa fahimtar me ake nufi da mara hankali. Dan mara hankali ba ana nufin mahaukaci ba. Dan mahaukaci wato ainihin mutum ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa wata irin zazzaɓi ko kuma rashin lafiya da ya sa baya iya gane abin da yake shine daidai. To shi kuma wannan matsayinsa daban. To kan nan kuma akwai wanda rashin hankalinsa akan yaranta ne, shine bai yi girma da zai fahimci shi wane ne ba. To shi kuma waɗannan Allah ya ɗauke masa alƙalami. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗauke alƙalami akan mutane guda uku. Daga cikinsu akwai yaro har sai ya mafarki, domin lokacin da yake yaranta babu hankali tare da shi. Akwai kuma wanda yake bacci sai ya farka, don mutumin da yake bacci shi ma bai sa abin da yake faruwa gare shi ba. Kaga a wannan gaba za a shiga cikin babu marasa hankali shi ma. Kan nan kuma akwai mutumin da yake mahaukaci hatta ya sai har sai ya warke. To shi kuma wannan shi ma ba laifinsa ba ne. To amma in ana bayani akan mara hankali, to shine mutumin da ya kasa fahimtar ayoyin Allah. Allah ke cewa ma ya aqiluha illa alimun, babu wanda ya isa ya hankalci Qur'ani sai waɗanda yake masu ilimi. To idan ya zama cewa baka da hankali, to shine baka tsayawa ka fahimci ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kuma Qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala nuna maka ce aya ce amma li qaumi yaqilun, ga mutane ne masu me hankali, ba wai an saukar da ita ga wawaye ba ne.
Na mana bayani a rannan cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala a yanda ya halicci ɗan adam ya ba shi wasu abubuwa wanda zai amfani da su ya gano gaskiya: jinsa, ganinsa da kuma zuciyarsa. Idan ya kasance kana iya ganin gaskiya amma ba za ka yi aiki da ta ba, ka da hankali. Idan ya kasance za ka iya jin gaskiya kan nan ka ce sami'na wa asaina, to kuma baka da hankali. Haka kuma idan mutum zuciyar mutum ita yake bautawa, baya saba mata. Ita kuma zuciya da kake kallo ta bil'adama, in dai ba a saba mata ba sai an shiga ƙasa. Duk mutumin da kaga ya nasara a duniyarsa, kawai ya saba zuciyarsa ne. Amma shi son zuciya da kake kallo, annan nafsa la ammaratun bisu ne. Ita rai duk inda kake ta kallo kawai so take ta umarce ka da abin da yake mummuna. Idan ka zan baka da wayo, to kuma sai ka bi ta. Idan ka zan kana da hankali kuma sai ka saba mata, sai ka bi abin da yake shine daidai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayani, waɗannan da ba su da hankali, waɗanda sun ki amfani da abubuwan da Allah ya ba su na ni'ima wajen gano abin da zai amfane su kuma da su fahimce su kuma su yi aiki da su, to Allah ya sanya azaba a kansu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ƙara gaya mana cewar mu yi tsokaci, mu kalli yanayin halitta ta Ubangiji, mu kalli duniya, mu kalli sammai, mu kalli ƙasai, mu kalli wasu abubuwa na hikima. Allah yake ce da mu ma.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah yake cewa qulin zuru, ka ce su tsokaci su kallo. Wannan magana ce ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana mai kallo magani ma za fi samawati, menene ke cikin sammai? Ai muna kallon abin da ke cikin sammai na ayoyi, muna kallon taurari a tsaye, har yau taurarin ba su kare ba. Idan mutum ne ya kunna wannan fitilar, sai an waye gare ta samu matsala. Ko yanzu muna cikin karatun nan sai da wuta ta ɗauki, saboda wutar ta bil adama ce. Duk da ku gane, Allah shi ya halicce ku wa ma ta'amalu da abin da kuka aikata. Kada ka zo ka ce a wannan wutar taka ce, na ce ta bil adama ne. Eh, na bil adama ne a naka tunanin, amma kuma Allah Ubangiji shi ya baka iko, kuma da kaddara Allah da komai ka yi ta. Domin Allah ya ce da kai shi Allah ya halicce ka kai kuma ya halicci abin da ka aikata, Allah ne ya yi. Da haka Allah ne ya halicce ka ya kuma halicci mota. Allah ne ya halicce ka ya halicci wannan masallacin. Domin duk abin da ka aikata shi ma halitta Allah ne tabaraka wa ta'ala. To amma idan ka duba sammai zaka ga wasu abubuwa na ban mamaki. Akwai taurari a sammai, akwai wata a sammai, akwai kuma rana a sammai, akwai kuma abubuwa. Wa'annan su ne abubuwan da yake fin samawati. Allah ya ce ka kalla ka gani. Wa'anda suke da hankali, Allah ce ya tafakkuruna fi khalqis samawati wal ard, tunani suke yi a halittar sammai da ƙasa, su kuma sai su zo da ansa. Me ansa su? Rabbana ma khalaqata hadha batilan subhanak. Ƙarshe sai su ce Allah ba akan banza ka halarci wannan ba. Ka yi tunani da kuma ilimi mai zurfi, ka kalli sama, za ka ci wannan abin, wannan halittar akwai abin da ake nufi da ita. Shi kuma Allah ya ce bai halarci sammai da ƙasai ba kawai abasan dan wasa, bai kuma halicce su la'ibina ba, bai halicce ka dan wasa ba, duk babu wannan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai dalili, halittar domin gaskiya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ba wasa zai riƙe ba. Inda wasa Allah zai riƙa ce lattakhadnahu min ladunna, mu sai mu wasan da ku. To amma Allah Ubangiji ce ba al'amarin wasa ba ne. Kowa ya gaya kansa gaskiya ya kuma fahimci duniyar da yake zo na a ciki. Allah ya ce ba wasa ba ce. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake cewa ka ce su yi tsokaci su kalla ma za fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ardi, da kuma abin da ke cikin ƙasai. Mutum zai san me yake cikin ƙasai. Ga ka ina kallon kai kanka ka isa ka kalli kanka. Allah yake cewa fi anfusikum, kai ka kalli kanka, ka kalli kanka, ka duba halittarka, ka duba yanayinka. Wata ran ka zo na kai nazari, za ka ce kai akwai Rabbul Izza a matsayinka. Wannan baka buƙatar sai wani ya ma bayani. Kawai ka koma gida ka kalli kanka. Yau ka kalli irin rayuwarka, ya kake yi? Ka taso daga gida ka zo wani waje, ka gama wannan, ka ƙara komawa, kai ma ka ci abinci, ka fi tsarar, ka ci abinci, ka yi ba haya, ka yi gwagwarmaya, ka fito. Wai wata ran kai ma ka haihu, kana zo ɗanka ya haihu, Wata ran ka duke, wata ran ka mutu. Kuma wannan rayuwar haka ake tafiyar da ita tun da bata taɓa canza ba. Bil adama har yau ya kasa canza rayuwar mutum, ba zai iya ba. Da haka tun daga nan za ku sani kai ala lahul khalqu wal amru, sai ku gane lallai halitta da al'amarin gaba ɗaya na tasarrufin yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cewar ku kalli sammai abin da ke cikinta, ku kalli ƙasai, kan nan kuma ga dabbobi Allah Ubangiji ya hore muku, ya ishe ku abin mamaki. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya maka cikin halittun Allah ma da ka sani kaɗan ka sani, dan wa ya khuluqu ma la ta'lamun. Akwai abin da ni da kai ba mu sani ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su, suna nan a duniya. Zaka ji a bincike an ce an kuma gano wata halitta, an kuma bincike a ce an ƙara gano wani. Ko ma abin da zaka yi ta tunani wannan matsalar ka ne, ba ka isa ka gano iya halittar da Allah ya ba. Kuma kowace halitta akwai darasi a rayuwarta, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labarinsa a Qur'ani na halittunsa, wanda ya nuna mana wani darasi, ai ba su wuce halittu guda biyu ba, shine ƙudan zuma da kuma tururuwa. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wal tayr wa hum yuza'un. Ko hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Mun ji labarin tururuwa tana ba 'yan uwanta labari su yi maza maza su shiga gida su tsira, kada wani ya zo ya halaka su. Ba sa rayuwa na nafsi nafsi, ni kaina in tunda ita ba ta riga ta gani ta ce ta gudu, ta ce a'a kowa ya gudu, ga Suleiman nan kada ya take ku. Kuma an mana bayani kan ƙudan zuma, wa auhayna ila nahali an ittakhidhi min aljibali min buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya arishun. Sai Allah ya ba mu labari akan ƙudan zuma ita ma ba ma nan kaɗai ba, an ba mu labarin wasu al'umma waɗanda suka yi kwamacala suna bautar wani Allah. Aka ce misalin da kake kallo ka baitul an ka masalin an kabuti takazat mi baitan wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut, amma fa me law kanu ya'lamun. Allah sai ba mu labarin kuma gida na gizo-gizo. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara ya gaya mana shi Allah na buga mana misali ma ba'udatan fa ma fawqaha, sai aka buga mana misali da sauro. To akwai abubuwa da dama a nuna maka akwai wasu halittu wanda in ka kalle su kadai ya ishe ka darasi a rayuwarka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa a matsayinka na dan adam kai tsokaci, kai kallon abin da ke cikin sammai da ƙasai, kai wa ma tugunil ayatu wan nuzur. Duk waɗannan ayoyi da kan nan manzanni da suke zuwa da kuma wasu abubuwa na mu'jizoji wanda ya fi wanda kake kallo. Dan idan manzo ya taho to shi kuma al'amarin mamakinsa daban ne. Haka wani kyarkeci ya faɗa kamar inda ya zo a cikin hadisi ingantacce. Kun san kyarkeci, wato kyarkeci ne zo ya ɗauki akuyar wani mutumin nan ya bi shi a guje. A wani hadisi da ya inganta yana ta gudu, yana bin shi, yana ta gudu. Kyarkecin sai ju sai ce kai haba malam, dan dai dan abincin da na samu zaka zo ka sa ni a gaba. Mutumin ne ce subhanallahi, kun ga kyarkeci na magana. Sai ce ka gafara, wannan shi ne abin mamaki. Ka je Madina ka ga abin mamaki, ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin abin da Allah ya ce, yana faɗin kalmomin Ubangiji, yana kaza yana kaza. Ai shine abin mamaki, ba wai dan kaga karkeciya magana ba, ba na abinci na tafi kaji. An gane me nake nufi? Abin da sana kawo muku wannan don ku fahimci cewar babu wani abu, wato babu wani abu wanda ya kai annaba abin mamaki. Duk duniya a ce kaga annabin Allah, babu abin da ya kai shi mamaki. Ka ce ka saurari annabin Allah, babu abin da ya kai sauraron annabin Allah mamaki, babu shi a duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sada mu da su. Allah yake cewa ma tugunil ayat, to duk wayannan ayoyin da mutum zai gani a sammai da ƙasai bai amfani wasu ba. Wan nuzur, kan nan wayannan kuma manzanni su ma da suka zo masu gargaɗi ba su amfani wasu mutane ba kwata-kwata. Amma su waye? An qaumin la yu'minun, ba su amfani mutanen da ba su yin imani ba. To waye bayan imani? Shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi an riga an rubuta shi shaƙi ne. Menene kuma shaƙi? Shine dan wuta. Shine za a zo a same shi a cikin cikin mahaifiyarsa, sai mala'ika ya rubuta sa'idun aw shaqi. In Allah ya daba wanda zai shiga wuta a nan gurin. Wannan shine burinmu. To amma kuma sai a waye gari ka zo wani a cikin wuta a rubuta shaqi ne. To shi kuma babu wata aya, babu wani wa'azi, Babu wani abu a duniya da zai tsora shi akan daidai. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata shi. Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 102 daidai a cikin ita suratul Yunus din, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci.
Ya ce Allah shi saka wa malam da al'amura da alheri, Allah ya ji kan iyaye. Ya ce Shek, don Allah sa turaren wuta a yayin da ake azumi ya halatta? Allah ƙara malam imani da kyautata ƙarshe.
Wato sa turaren wuta baya karya azumi. A sa turaren wuta ko kuma mace da zai ta dafa abinci, kun sa akwai hayaki wanda yake fitowa, duk waɗannan ba sa karya azumin mai azumi. Amma wanda kuma yake azumi ya sha sigari, to shi kuma azuminsa ya karye. To amma kuma turaren wuta duk yanda yake baya karya azumi, dan shi ai kaɗai duk kosan ma da kai zai ba zai kosar da kai ba, sai dai ka ji kanshi ko kuma ya shaƙe ka idan ya yawa. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, mutum ne bai sani ba ya ma'abuci sallah, ya matsayin sallar nasa?
Wasu malamai suka ce ya sake, kuma wannan shine abin da dan bai bi mutum sallah ba, ko kuma ban da ma mutane aka ce za a yi limanci, ai manzo Allah ya kawo tsari na yadda ake limanci. Aka ce ya ummul qaum aqra'uhum mi li kitabillahi fa in kanu fil qira'ati sawa fa a'lamuhum mi bis sunna. Ku ba ku bin mataki. In ku duba ina ganin mai Izziya har sai da ya ƙare ma, in aka bi mai karatun Qur'ani aka sun zama daidai, sai abu masu sunna. A sunna kun zama daidai, sai a duba waye ya riga hijira. In su ma sun zama daidai, a duba waye mai yawan shekaru. In kun zama daidai, har a dinka bi to waye ma ya fi iya sa tufafi ma tukunna. Yes, daga tufafi kuma sai kuma a ƙara dubawa wane ne ya fi iya ado. Kai in ta gude sai a duba wa ya fi kyau. Dole dai abu wasu irin matakai a samu yadda za a ce kai wani ya dan fi wani, wani ka shiga. To shi yasa har malamai ma suka duba, kamar malaman Malikiya sai suka hana dan zina maya mutane limanci, ya zama limami ratibi. Ba wai dan ba dan bai halatta ba, a dan kada a kuntata masa. Kun san kana liman to wani sai ya ji haushinka, kawai za ka tsawaita sallah sai ya ce da ka ai dole ya tsawaita tunda mu muna da iyaye ka da kaga ai shi kuma liman din zai ya jo mai wani kunci, shi ake so a kare. Sai suka ci to kakka ja mutane me kar ka ja ka zama liman. Da haka akwai tsari na limanci. To amma bayan ka sallah sai ka fahimci wanda ka bi sallar nan me mahaukaci ne, to sai ka sake sallaka. Wannan shine abin da ya fi cancanta, wallahu a'lam.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, akwai nassi da ya nuna cewa ana karɓar addu'a wurin sujjada, kuma idan zan yi addu'a lokacin sujjada zan nemi biyan buƙata na ne da yare ko da harshe na? To yaren yana nufin ko da Larabci ko da harshen sa. Assalamu alaikum.
To a hadisi da ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ruku fa azimu fihi rabb, ya ce a cikin ruku'u sai ku girmama Ubangiji. Wa amma sujud, ya ce cikin sujada fajtahidu fi du'a, ya ce ku ta ƙoƙarin yin addu'a cikin sujada. Fa qumna ayu sajaba lakum, wuri ne da ake da tabbas tabbas za a ansa muku addu'a. Da haka lokacin sujada lokaci ne da ake so mutum ya yawaita yin mai addu'a, kuma ana ansa addu'ar mutum da ya sujada a cikin sujada insha Allah, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kan da ya zo a cikin hadisi, babu inda bawa ya fi kusanci da ubangijinsa wa huwa sajid, shine lokacin da yake cikin sujada, yana da kusa da Allah tabaraka wa ta'ala. Da aka gaba ce ta yin addu'a. Kan nan da wani yare za ka yi addu'ar? Ka yi da Larabci. In baka jin Larabci ka haƙura. Da yawa suna ana cewa za ka iya da wani yaren. Ai ko sauran malaman suka ce makaruhi ne ji da wani mai yaran. Kai kuma to zaka zo kana makaruhi da wani yaren, ba za ka iya Larabci ba. Ka iya Larabci, me a cikin Larabcin? Menene a cikin Larabcin? Har yanzu kun kasa gane. Wato ban sani ba ko mu ake tsorata. Menene a cikin Larabcin da ba za ka iya koya ba? Wata 6 ba ka iya Larabci, 6 months ka iya Larabci. Idan yanzu aka sa program na gaskiya, aka ɗauko malamai masu karantarwa, wata 6 kowa zai iya Larabci. To me a ciki kuma addinin ka a zo a ce wai sai ka binka ba kanka wahala, ka zo ka ce ba ka tsaya koye shi ba? An gane me nake? Ni abin da nake ta kallo, kowane musulmi ya ɗauka wajibi ne a kansa ya je ya ɗauki wani course na Larabci, ya je ya yi 6 months ka iya. Mutanen da suke zuwa ƙasar waje za su yi karatu, wata nawa ake koya musu yaran? Ba sa wuce 6 months sai a koya musu yaran, kuma sai a masa jarabawa da yaran, kuma ya ce ya zama number one.
Ya fito da first class. Mutum ya tafi China a yanzu, kun san dai yaran China, Allah musu albarka. An gane me nake nufi? Domin Allah ne shi ai ikhtilafu alsinakum wa alwanukum, ai dai aya ce ta Allah. Allah ne dai yawan nan yarurruka. Kuma Allah ke ce ko waje annakum shu'uban wa qaba'ila me lita'arafu, dan a san juna ne. Amma yaran na akwai wahala in ana yin sa. To amma za ga mutum an kai shi China, cikin kankanin lokaci wata 6 ya iya yaren China, kuma ya shiga makaranta har ya yi digiri da yaren me China. To kuma kai Larabci ne ba za ka iya ba, wanda ko a watan kana yaro ake karanta ma Fatiha akalla, kuma yanzu kana jin tafsiri. Kawai dama ce ba da aka ni ba na ba da fatawar wai mutum ya yi addu'a da me da wani yare, da Larabci za ka yi. In ba za ka iya ba, ka yi haƙuri. In ka kasa, Allahumma rzuquni. Ai ba ta da wahala ko? To sai ka ta yi Allahumma rzuquni, da ka yi sujjada sai ka faɗa. In ka gama sai ka tashi ka tafi. Allah ya mana jagoranci.
Sai ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Ya ce malam, da hadisi ne yake cewa in taraka nasara sabbi wa sab'ina firqa?
Na'am?
Ya ce wani hadisi ne yake cewa if taraka nasara sabbi wa sab'ina firqa?
Ban sani ba. Ka zo ka ce wani hadisi ne ke faɗa kuma ka karanto abu. To me kake so in ce da kai, bawan Allah? Ka ce wani hadisi ne kuma ka karanto abu. A ina ganin wala Allah tambayar taka baka fito da ita a fili ba. Idan kana maganar ingancin hadisi ne, wannan hadisin manzala ko ba hadisin manzala ne, wani matsayi ne, wani magana ne mai zaman me kansa. Kana so ka tambaya wannan hadisi ne ko ba hadisi ba ne. Ina fata an fahimta, wallahu a'lam. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce my life is my knowledge and working with Nigerian doctors and the listeners as well. Please, Malam, I need explanation of this dua. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu la takilni ila nafsi tarfata
Me wani explanation kake so ji kuma? Ga addu'a nan ka rinka yi mana. Ka karanta addu'a. Wannan tasbihi ne da manzon Allah sama ya karantar da ita. Da ka rinka ya hayu ya qayyum bi rahmatika me astagis, kai ta yi mana, zaka samu abin nan. Shikenan, me kake so ka ji? Ko kana so ka ji an ce akwai sayyidul istighfar a ciki? An gane? A'a, ba wannan ba, kai ta yi kawai. Allah mana jagoranci. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, akwai salatu tasbih, kuma in akwai shi, ya ake yin shi?
Hadisin nan gaskiya akwai kai komo wajen malamai akan hadisi na salatul me at-tasbih. Gaskiya wasu na inganta shi, amma dai jamhur kamar dai ni ban ɗauke shi a matsayin hadisi ingantacce ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala ala.
Alhamdulillah, wannan shi ne ƙarshen tambayar a yau. Sannan sanarwa, alhamdulillah, cikin godiyar Allah, Allah ya saka malam da alkhairi. Mun zo ƙarshen karatun yau. Muna fata Allah ya saka malam da alkhairi. Ko kuma masu sauraro, Allah ya sa mu yi aiki da karatun da muka samu. Sannan cikin gabatarwa, alhamdulillah, idan muka ɗan saurari spikoki, za mu ga cewa an ɗan samu ci gaba a cikin sautin spikokin. Kuma insha Allah ba gama gyaran shi ba, muna kan muna monitoring, kuma mai gyaran shi ma yana monitoring nashi. So insha Allah za mu zo mu fi ƙarfin sound system da yardan Allah. Sannan na biyu, insha Allah, kamar yadda muka sanar da ku, har yanzu tallafi na taimaka ma marayu ƙofa yana buɗe har yanzu. Muna fatan Allah ya ba da ikon taimakawa. Yau idan wanda ko suka lura za su ga akwai yara marayu da suka fara shigowa, kuma an fara ɗaukar measurement nasu saboda ga kwana 2 zuwa 3 kafin sallah, kayan sallar su an gama shi da aka mallaka musu shi insha Allah. So ƙofa yana buɗe har yanzu ga mai ikon taimakawa. Wanda kuka sani, kowane mutum ɗaya ₦12,000 ne maraya muka yi kiyasi. Sannan kuma kana iya ba da ko kuɗi ko kuma kayan ɗinki insha Allah. Ubangiji Allah ya datar da mu. Sannan kuma ga gajiyayyu, kuɗin iftar nasu ₦1,500. Idan kana da iko, Allah ya baka ikon taimakawa shi ma. Sannan on the process, as I said earlier, for the benefit of those who don't understand Hausa, Alhamdulillah, if you can listen to the sound system, the speakers, I think we are getting it better. And the engineer is still working on it to make it a perfect one, inshallah.
Clothing of the orphans. Alhamdulillah, the door is still open and each orphan has been budgeted for 15,000 naira. If you can see, before the Asr prayer, you start taking their measurement so that you can be able to deliver their clothes 2 days before Sallah. The door is still open for those who want to contribute to this tax. It's 15,000 naira per head. And for the less and indigent ones, for taking care of their iftar, is 1,500 naira per head. We pray Allah give us the ability and means to contribute as the fasting approach the sun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.